Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a sabon zangon dabarun girke-girken Mai Kwabo, inda a yau ma zan ƙara kawo muku dabarar sarrafa garin nan mai farin jini, mai abun mamaki, wato Mai Kwabo Semolina. Sunana Zubaida Kailani, Culinary Director ta Afri Greatest, inda ƙwarewa wajen sarrafa abincinmu na gida da na waje ya haɗu da dabarunmu na mata. Ku biyo ni domin ganin yadda zan amfani da garin Mai Kwabo Semolina wajen suyar kazata, inda za ta bamu ƙayo-ƙayo daga waje, laushi daga ciki, ga kuma daɗin ɗanɗano a baki. Yanzu bayan na zuba garin semolina, zan kawo fulawa kaɗan, ba da yawa ba, sai kuma in yi seasoning flour da some seasonings and spices. A nan za mu yi amfani da ruwa mai sanyi, ma'ana sanyi ƙarara, ina nufin ruwan sanyi sosai wanda ya kusan yin ƙanƙara ko ma mai tsaki-tsakin ƙanƙara. Yanzu zan soya ta, amma kuna buƙatar mai wanda bai zafi sosai ba kuma bai zama ba shi da zafi ba, domin idan man ya cika zafi, bayan kazarki zai ƙone ba tare da ta soyu ba, kuma ba za ta baki abin da kike buƙata ba. Da kazan mu ta soyu suya mai kyau, duk aikin Mai Kwabo Semolina. Da fatan wannan dabarar tamu ta yau ta ƙayatar. Ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunci domin ci gaba da samun dabarun girke-girken Mai Kwabo. Zan so na ji ra'ayoyinku. Za ku gwada wannan dabarar ko kuna da wata dabarar, ko ma me ra'ayinku? Mu haɗu a comment section.